Tarihin yadda aka yi ginin ganuwar Kano, wato Badala a yanzu, wacce daga nan ne aka rinka fitar da ƙofofi ɗaya bayan ɗaya. A cikin tarihin namu dai a wancan satuttukan mun fara baku tarihin ƙofa ta farko, wato ƙofar Kansakali. Sabida haka yau kuma za mu ba da tarihin ginin ƙofar Waika. Ƙofa ta uku, wato ƙofar Danƙwai, wacce da sunanta ƙofar Danƙwai, a yanzu kuma sunanta ƙofar Dawanau. An samu 'yan tagwaye, shine sai aka sawa ƙofar ruwa ƙofar Lunkwi. Ita Lunkwi ita ce ta huɗu. Barkanku da sake saduwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV. A yau kuma mun sake zuwa muku da yanda muke ba da tarihi na ƙofofin jihar Kano wanda aka yi su tun shekara ta 1112, inda aka dinga yin ƙofofin a zamanin sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi Jikan Bagauda, wanda ya rinka gina ƙofa tun daga ƙofar farko, wato ƙofar Kansakali, aka zo ƙofar Waika, ƙofar Danƙwai wato ƙofar Dawanau, aka dawo kuma ƙofar Lunkwi, wato ita ce a yanzu kuma ake kiranta da ƙofar ruwa bayan da ruwa ya rusa ƙofar. Sannan muka je ƙofar Mazugal, sai muka je ƙofa mai suna uku, wato ita ce ƙofar Adama, ƙofar Dagaci, wato ita ce a yanzu kuma ake kiranta da ƙofar Wambai. Inda dai muka ci gaba da kawo muku ƙofofin, ƙofar Kadaɓa, Ƙawaye, Barbushe da dai sauransu. Bayan mun gama da wannan ƙofa ne, yanzu kuma muka shigo ƙofar Shinkafa. Idan mutane suka ji an ce shinkafa sai a ɗauka ko ƙofar shinkafa ake yi haka da sauransu. A'a, ku biyo mu ku dai a cikin wannan tarihin, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ku ji yanda asalin Malam Bahaushe yake a jihar Kano, da irin yanda ya yi zama da jama'a, da irin yanda aka rinka samun zamantakewa da ƙoƙarinsa da sauransu. Da kuma a yau idan ka gwada za ka ga yaya ya zama. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Action. Bayan gama ginin ƙofar Kadaɓa ne, sai kuma Yusa, wato mai kama sarki aiki wanda ake ce masa da Makama, mai sarautar Makama na farko, ya ci gaba da ginin Badala, aka ci gaba da tafiya. Ana haƙan gwalolon nan, ana yin rami, ana ɗibo ƙasar a fito da ita. Sabida haka ana tara ƙasa ne ba ta wasa ba, sabida ramin yana da tsawo da kuma faɗi. To wannan ƙasar da ake ɗibowa ita ake zuwa a tara ta, a kwaɓa ta, a yi tubali, a kuma dinga yin ginin badala. Wanda shi ginin badalan ana yin shi ne da wannan curi-curin tubalin, wanda shi ne ake sakawa matsayin bulo a wancan lokacin. Idan an yi, za a zo a bibbi shi da ƙasa, a bi a ciccike a ciccike. Kuma katangar ana yin ta ne da faɗin gaske, wanda harbi, duka duk ba zai sa ta zama ta cinye ko ta zaizaye ba. Sabida haka idan kuma ka taho da dokinka ba ka isa ka tsallaka ramin ba, kuma idan ka faɗa tabbas ramin yana da tsawo, sai dai ko wani ba kai ba. Don haka aka dinga irin wannan dabarun wanda ake samu a sha daga abokan gaba. Kuma sarakuna a wancan lokacin suna ɗiban waje ne su je wani garin don su ƙwace sarautar, su kame garin, su ƙara faɗin garinsu, ko kuma su yashe arzikinsa su bar shi a haka, su kuma su ƙara a kansu. Wannan ta sa Usman Gijimasu ɗan Warisi Jikan Bagauda na farko ya yi wannan dabarar da cewar ya za a gina badala a kare garin Kano daga mahara, inda wasu suka ba da shawara da cewar ga yanda ake. Za a zo a haƙa rami ne na badala. Idan aka haƙa ramin sai kuma a ɗibo ƙasar a yi ginin ganuwa da shi. Kuma ta wajen gari ramin yake, daga cikin kuma gari ana yin matattakala ne wacce ake shiga a hau kan matattakalan nan a je can sama akwai ƙofofin zanƙwai wanda shi kuma ake jan kibbau idan mahara sun zo ake harbin su daga saman badala. Wannan dai dabarun an shirya shi ne a fada tun bayan da Usman Gijimasu ɗan Warisi ya ce yana son a ba shi shawarar ya za a yi a maida Kano birni. A wancan lokacin dai sarkin Kano ma baya hawa doki, don duk faɗin Kano babu doki. Sai daga baya ne aka fara samun doki, sai dai jaki. Kuma duka gidajen na Kano a wancan lokacin ba wai gini ba ne, ana yin 'yan bukkoki ne wanda kawai dangar gidan kuma ana yin ta da dashi ne ko zogale da dai sauransu wanda ake zagaye gida. Duk ba su damu da wata rayuwa ta ku zo ku gani ba, sannan kuma suna da ƙwazo, suna da noma, shi yasa suka samu kansu suka zama inda suke. Usman Gijimasu ya ci gaba da haƙan gwalalo ana tafiya, inda aka je ana cikin tafiya aka iso 'yar mai shinkafi, daidai gidan Alhaji Gwadabe mai tasa. A nan ne daidai inda aka yi wannan ƙofar garin, inda Yusa ya zo ya zana ƙofar gari, aka yi ta ta cika cif, aka aikawa da mahaifinsa. Mahaifin washegari ya zo ya ga ƙofa ta yi, an yi ta an shafe ta da makuba, an saka mata ƙyaure mai kyau mai ƙarfi. Sannan kuma daman soro ake yi, wanda inda dai kuka san ana yin soro, ita ce ƙofar shiga. Sannan ya naɗa wanda yake shi ne mai gadin ƙofar, sannan ya sa mata suna ƙofar shinkafa. Dalilin sa wannan ƙofa ƙofar shinkafa shine, ita dai shinkafa ita ce 'yar Barbushe ta farko wacce ya fara haifa. Shi kuma Usman Gijimasu ɗan Warisi, inda ya binkito wannan sunan ya zo ya sa sabida kar a manta da wannan 'ya ta Barbushe, wanda su ne suka kafa Kano, abin yake ta bi, gargajiya ce ake ta bi ɗaya bayan ɗaya. Ita dai shinkafa tana da wanda ake cewa ƙanne guda biyu kenan, 'ya'yan Barbushe guda uku ne, kamar irin yadda shi ma a gidansu ya fito su su uku. Akwai ƙanin, akwai wansa, akwai kawun ƙari, akwai Barbushe, akwai kuma Turunku, wanda su ne 'ya'yan gidan wanda suke mahaifinsu ya haife su. Wannan karan shi ma Barbushe ya haifi mutum uku. Ta farko ita ce Shinkafa, sai kuma namijin shi sunan shi Gwale, sai kuma ƙanwarsu wato Bulbula. Duk irin wannan sunaye dai ana saka su ne irin na maguzanci, irin wanda ake a wancan lokacin. A dai Kanon a ɗan gefe kaɗan akwai wani ɗan ƙauye wanda ake kiran shi da Gwale. Duk wannan ɓangaren jikokin Gwale ne duk suka zama sun hayayyafa har suka fidda wannan wato gari na Gwale. Lokacin Gwalen ba shi da yawa, wannan ɗan ƙauyen shi ne haka dai ya rinƙa hayayyafa dai har yanzu Gwale take a yanda take a yanzu. Yanzu har ta kai ga matsayin ta samu local government. To wannan ainihin sunan ɗan Barbushe ne yake da shi, wato Gwale, har ta zama Gwale local government. Akwai kuma Bulbula, akwai kuma Shinkafa. Da dama dai in suka ji mutane an ce shinkafa, irin yanda ake fama da shinkafa a wannan lokacin, za su ɗauka ko shinkafa ake nomawa a gurin. A'a, suna ne kawai na maguzanci, kamar yadda aka samu Barbushe, Kawun Ƙari, Kadaɓa, Turunku, irin waɗannan sunayen nasu daban-daban irinsu ne dai wannan shi ma dai aka yi sa'a ya zo a Shinkafa. Sabida haka Usman Gijimasu ya ci gaba da gini inda suka ci gaba da tafiya. Wannan shi ne yanda ta kasance a yanda aka yi ginin ƙofar Shinkafa, wacce 'ya ce ta Barbushe da kuma Gwale da Kadaɓa. Wannan shi ne tarihin yanda aka yi wannan gini na ƙofar. Kuma ana yin shi ne sabida tsaro da ake so, yanda ko da mahara wani sarkin ya kawo hari zai samu Kano gyamgyam a rufe ba tare da an samu matsala an kai wa mutane hari ba. Sabida a wancan lokacin an yi hare-hare wanda aka rinƙa kaiwa wuri daban-daban, har akwai lokacin da Kano aka zo aka ci ta da yaƙi, har aka kwana 40 ba kowa a cikin Kano, kowa ya fita ya gudu, sun kama bayi, sun kashe na kashewa, haka dai. To irin wannan dai duk tarihi ne yake kakkawo su ɗaya bayan ɗaya. Mu kuma za mu dinga binkitowa inda za mu dinga kawo tarihin don mutane su ji suna daga zaune kuma su fahimci yaya abin yake. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri kamar yadda muke yi.
Muna kawo shi ne a duk ranar Laraba kuma ƙarfe 7 na dare, wanda idan dai kai subscribing ka danna alamar ƙararrawa, daga zarar mun sa, daga zarar ka tarar da shi a cikin wayarka. In ka ga dama kai downloading kai ta gani, in ka ga dama kuma ka ji ka shige. Sannan za mu dinga kawo muku wasu fina-finan da dama da wasu abubuwan na 'yan tsatsibe-tsatsibe kamar irin yanda muke a yanzu, wanda zai ja hankalin mutane kuma su dinga ganin irin siddabarun Malam Bahaushe. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Action. Sai mun haɗu a kashi na.